Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa ƙarshen kowa ya kyau. Da nari, da hawa'i, da ma'i, da turabi, to mun zo ƙarshen karatunsu na sunaye. To hanyoyi ne mun gaya muku sun fi dubu. Sannan za mu fito da wata hanya ta gaba wacce take kuma shin da wanne sunan Allah ya kamata wane in yayi roƙi Allah da shi zai dinga samun biyan buƙata. Cikin sunayen nan na Allah da malamai suka yi ƙoƙarin nasu hidima suka fitar da shi domin 'yan baya su samu, to haka kowanne sunan Allah akwai wanda ya dace da shi, akwai ta hanyar da muke fitarwa wanda idan ka roƙi Allah da wannan suna na Allah shi kuma, to lallai abin da kake nema kan za ka same shi. Musamman kowanne nari akwai lokacin addu'arsa. Mutane da yawa ba su san nari da wanne lokaci ya kamata ya dinga addu'a ba. Hawa'i, mutane da yawa ba su san wanne lokaci ya kamata ya dinga addu'a ba. Haka ma'i, mutane masu kansu malaman abun ma da yawa sun sani ba su kiyayewa. Haka huɗu, shi kuma na huɗu turabi, haka mutane da yawa ba san wanne lokaci ya kamata su ɗauka don addu'a kan wannan ba. Sai da haka da nari da hawa'i da ma'i da turabi, wannan ɗabi'a ƙwaya huɗu, kowanne lokaci akwai sanda in kai addu'a za ka riske ta. Kamar mutum ne fa, akwai sanda in ka zo gidan shi ko yana nan ya ce ma baya nan, watakila saboda damuwa, watakila saboda ya dawo daga tafiya ya gaji, watakila saboda ka zo ƙarfe 7 na safe shi yana tashi 11. To saboda haka duk kamar irin waɗannan ne. Yauwa, saboda haka yanzu abin da nake so ku fahimta, addu'a ta neman rahama kai da Ubangiji, wannan Allah ya ce nisfahu awin usminhu qalila, nisfahu awin usminhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka ko qawlan saqila. To saboda haka nisfahu aw inqus minhu qalila, shi wannan aya ce abin da ya shafi fannin neman lahira. Ka tashi ko ka raba dare biyu, ka bari she ƙarfe 2 yayi ka fara addu'a zuwa 4 ko zuwa asuba, kai sallan asuba ka kwanta, ko kuma ka ɗauki wani yanki na daren, ko kuma waratilil qur'ana tartila, ka samu kai ta tartibi ko kuma kai ta karatu, kai ta karantawa kana jeranta tilawa. Izu 10 ka sani malam, yanzu matasan nan da ake ta zama ana musun ƙwallo, ana su wane ne, su Ronaldo yake ko Ronaldo ko wane, to duk irin waɗannan da tilawa suka sani ta Alƙur'ani, duk da ma a cikin 'yan kallon akwai masu tilawan, kaga wani yana kallon ma fa wanda tilawa shi ce ƙarfi zai iya yana binta. Mutane 'yan uwa, ku dage kusan Alƙur'ani. Wallahi laifin da za ka yi ma Allah ka je da Alƙur'ani Allah ya jefa ka a jahannama kar ka duba shi. To kai baka kallo ko shugaban ƙasa ya zo guri 'yan boko ake nema, ka ji ana neman manya-manya na can sama su gwamnoni. Kai ka taɓa ganin in ba wata so ake a kwantar da tarzoma ko wani bala'i ba, shugaban ƙasa zai zo an ce a nemo malaman anguwa na allo? Ina ruwansu da kai? Kai ka san ma me kake karantawa. Su garantin su, zahirin su, realitin su shine wannan abin da suka sani. Saboda haka wannan abubuwa ne muke gaya muku. Abin da ya sa mutane da yawa suke samun matsala kan addu'arsu, gaskiya nari akwai lokacin da ya kamata ya dinga addu'a, hawa'i akwai lokacin da ya kamata ya dinga addu'a, ma'i akwai lokacin da ya kamata ya dinga addu'a, turabi akwai lokacin da ya kamata ya dinga addu'a. Mutane da yawa fa ba su fahimci haka ba. Wallahi in baka fahimci sanda za ka yi addu'a ta tafi ba, wahala za ka yi ta yi. Saboda haka shi kanshi wannan, wanda lokaci ake addu'a, ku bibiye mu. Akwai wanda za mu iya faɗa, akwai wanda sai ka kira mu, mu da kai mu gaya ma ga hadayarka ka biya. Sannan na sunayen masu suna ɗaya ɗaya za mu dinga ɗauka mana bayani a kansa. Wanda idan muka yi wannan bayani, idan ba mu zo kan sunanka ba kake buƙatan yau yau a maka, to shi ma akwai sadakan shi. Sai da haka wannan ma akwai. Don haka bayan haka waɗannan nari, hawa'i, ma'i, turabi, to akwai abubuwa kuma da suke haɗuwa su yi mutum. Su ma ga su ɗaya, a biyu, a uku, a huɗu, a biyar. Waɗannan abu guda biyar su ne suke haɗuwa su yi mutum. Idan ba ɗaya daga ciki za ka ga mutum ya zama wani shamulogi shamulogi. Wani zai ce yaya aka yi abin yake zama haka? To ai akwai mai hankali, akwai mara hankali, akwai mai hankali amma kuma wanda ake ce ma wawa. Shi yana da hankalin amma kuma yana da ɗan wani mental kaɗan. E, zero ne shi. Shi yasa wai irin mutanen da suke sabuwar sara, wai in aka ga kana abu a daidai wai a ce ka ci kai. Wai ka gane amsa ka ci kai, Ma'ana kanka ya samu problem. To wannan shine ya kaje wai gayu suna cewa ka ci kai, idan aka hada da kafafuwa kaga ka ma zama mahaukaci kenan. To Allah ya kyauta. To saboda haka wannan abubuwa guda biyar su ne suke haɗuwa su yi mutum. Akwai jasadi, shine ga mutum gaba ɗaya amma ba rai, shine jasadi. Jasadi shine mutum gaba ɗaya amma ba rai. To sai me? Sai kuma ruhi. Kalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu. Waccan aya ta misali na Annabi Adam. To yanzu shi kuma wannan misali da muke wa mutane, Annabi Adam alayhi salam, lokacin da Allah ya aiko a hura mai wannan ruhi, ko Allah lokacin da Allah ya hura mai wannan ruhi, kaga akwai gangan jiki, sai aka hura mata shi kenan. To da an ma wannan gangan jikin an sa rai a jiki, an hura mata rai, to shikenan mutum ya samu. To ga rai ga gangan jiki, shine kamar sanda aka haifi mutum ɗan jinjiri, ai za ga yana motsi, yana kallon kan ka kalle shi, amma bai san me zai ce maka ba. To sai me biyo baya? Sai akwai zuciya. Kaga ita ma tare da mutum take zuwa, ita ce ta uku. To wannan karatun da muka ɗauko shi bai kamata mu ƙarashe shi ba, saboda shi wannan da ka gani na ɗauko maka shine nari ya kamata ya sani, shine hawa'i ya kamata ya sani, shine turabi ya kamata ya sani, saboda shine ake gane wannan lokaci wani zai addu'a. Kuma harufan kama guda nawa ne? Harufan ka kai kanka guda nawa ne? Sannan a cikin harufan naka wanne ne za mu gaya maka ka dinga samun gasa a shi a wuni? Kowanne harafi na jikin mutum ko na sunan mutum akwai sa'ad da yake ɗauka a wuni. To kai ka je ka ɗauki sa'an ƙarshe kana yin ta a sa'an farko, ya za a yi ku haɗu da sa'a? Wannan shirme ne na mutane. Sai haka wannan ilimi muna gaya muku ilimi ne mai faɗi, wanda idan an ga dama a sanar da kai ɗan ƙanƙanin lokaci za ka ɗan fahimci kaɗan. In ba a ga dama ba sai a kife ka kamar yadda ake kifa ƙwarya. Sai a kifa ɗan tsako a cikin ƙwarya, ba ta inda zai fita, sai dai ta tsiyi tsiyi, shine bi ta fama da wahala. Baka san ma ya za ka yi Allah ya amshi addu'a ba. Don haka wannan gasu mun faɗi guda uku, sauran guda biyu. Haka za ku yi haƙuri, a hakan ma muna bakin ƙoƙarinmu. Saboda haka waɗannan abubuwa su ne ma'i, a nari, hawa'i, ma'i, turabi. Ku bibiye mu don neman yaya za ka yi ka san waɗannan abubuwa. Sannan muna so za mu fara live idan Allah ya kai mu wannan Juma'a wacce za ta zo, insha Allahu muna tsare-tsaren waɗanda suke da tambayoyi kamar nari, kamar hawa'i, kamar ma'i, kamar shi kanshi birjin ma, in baka fahimci me ake nufi da birji ba ɗan uwana, sai ka bibiyo mu. Duk wanda yake da wata tambaya ya kira mu, insha Allahu za mu dinga yi daga ƙarfe 11 na dare zuwa 12, za ku same mu a live. Wanda yake buƙata a mai yanzu abu a bashi amsa take, ba sai ta kiran waya ce ba a ɗaukawa ko kaza kaza. In kana tunanin wannan ilimi ƙarya ne, ka jarraba kira, ka ba mu sunanka, ka tsaya ka ga yadda Allah zai ikon shi. In kuma wanda yake ganin ya fi cancanta a mai a bisa inda za yi zama sirri ne, to sai ya bibiye mu. Akwai sauran ƙwaya biyu, wannan za mu sa shi yanzu saboda wannan live ɗin namu da muke so kowa ya san cewa za mu fara Juma'a. Akwai sauran guda biyu da ban sa su ba, za mu sa su daga baya, amma yau kowa ya ji wannan saboda muna so mu fara don mutanen da ba su gane ina aka dosa. Insha Allah ku bibiye mu, Allah ya ba da ikon sauraro, Allah ya yafe mana zunubanmu.